Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da Ƙaddara, kashi na 29. Hamma ta kira tana wani iri da fuskarta kamar mai sanyin kuka. Murmushi kawai yana buɗe Madina ƙofar ya miƙa mata hannu. Gani yadda take kallon shi ya saka shi kamo hannun nata. Kawai yana ɗago ta ya taimaka mata ta fito daga motar. Cewar Khalid yana sa Salim hararar shi. Ina mai hoton ne wai? Ya zo nan ya fara haska musu ya baro tsofaffin can dan Allah. Khalid ya faɗi yana juyawa ya shiga cikin gidan. Ya kira mai hoton tare da Naufal da Murjanatu suka dawo. Ita ma doguwar riga ce a jikinta kalar ruwan toka mai cizawa. Ta yi kyau har mamakin kyan nata Madina ta kan yi. Ga ta ‘yar gayu, ɗinke riga iri ɗaya da na Ade. Ita ce ta ƙaraso tana ɗan rungume Madina da faɗin, "Ina taya ki murna." Cikin harshen Fulatanci, murmushi Madina ta yi a kunyace. Naufal ko yana daga bayan Khalid, kamar yana son ɓoye komai. Sai kallon yadda Salim yake ƙara riƙe ta yake yi. Haka kawai yake jin zuciyar shi ta yi masa nauyi. Ya san Madina za ta yi aure wata rana, amma bai taɓa kawo mata auren nan kusa ba. Lokaci ɗaya haka kuma da Salim. Ji yake bai shirya ba, an yi masa bazata. Kamar ya kamata a ce an bashi lokaci ya shirya ganin ta tsaye a kusa da wani a matsayin tashi, mallakinsa. Yanzu ta ina ake so ya fara? Yana kuwa daga ido ya ga Salim ya tallabe haɓar Madina, yana kallon cikin idanuwanta. Kafin ya girgiza mata kai a hankali kamar yana lallashin ta. Nata kanta gyaɗa masa. Yanayi ne da shi da Murjana suka sha tsintar kansa a ciki. Yanayi ne kuma da ganin Madina a cikin shi yanzu ya sa shi jin kamar Salim ɗin ne ya miƙa hannu cikin ƙirjin shi, inda zuciyar shi take riƙo ta yana matsewa da dukkan ƙarfin shi. Da Khalid ya shi dan a yi musu hotuna ma, bin shi kawai yake yi. Duk abin da ake yi a wajen jin shi yake yi wani iri sama-sama. Bai samu sauƙi ba sai da ya ji hannun Murjanatu a cikin nashi. Ta dumtsa kamar ta karanci wani abin yana damun shi, bata kuma sake shi ba sai da suka koma falon, inda Julɗe, Saratu, Yalwa, Kabiru har ma da Dada suke zaune. Yalwar ta yi kyau cikin leshin ta mai ratsa ruwan toka a jiki, fuskarta ta yi wani irin fayau. Idan baka sani ba, babu yanda za a yi kasan tana ɗauke da ciwon da ke neman rayuwarta. Idan kuma ka santa a baya, to tabbas za ka gane dalilin da ya saka kaf Maraki ake cewa ba a yi matashiya mai kyawun ta ba. Gefe da gefen ta Salim da Madina suka zauna, aka yi musu hotuna wajen kala 10, kafin Salim ya miƙe na bari a ɗauke su daga ita sai Madina, da take kifta idanuwa alamun tana ƙoƙarin mai da hawayenta. Yalwa ba ta da ƙarfin tashi, shi yasa duk wasu hotuna da aka yi a zaune ta yi su. Suka sallami mai hoton kafin su baje a tsakiyar falon, inda kayan ciye-ciye da tarin lemuka suke shirye cikin farantai masu kyau. Kowa ya ɗauki ƙananan plate yana zuba abin da yake marmari. Salim ne ya zuba Madina ganin ta yi wani irin sanyi. Karɓa tana ɗaukar samosa ɗaya ta gutsura tana taunawa a hankali ba don tana gane ɗanɗanon ba. "Ba ni ruwa Madina," Yalwa ta faɗi. Da sauri Madina ta ɗauki robar ruwa ta buɗe tana miƙa mata. Ta karɓa hannunta na rawa, da kyar ta kai bakinta ta kurɓa. Ta dawo da Madina da take nazarin yanayinta. Robar ta karɓa ta rufe ta ajiye. Jingina bayan ta Yalwa ta yi da kujerar da take zaune ta limshe idanuwanta ta ja wani numfashi. "Ban san me saka ake saka kabeji a abin nan ba." Khalid ya faɗi yana ɓata fuska, ya haɗiye spring roll ɗin da kyar. Yana kuma saka Madina ɗauke idonta daga kan Yalwa ta kalle shi. "Me kake so a saka a ciki to? Alayyahu?" Ciwon Naufal da ya sake kurɓar lemon da yake hannun shi. Dan duka abubuwan da suka baje a wajen ba ci mashi ba ne ba. "Malam, ina magana ne da mutane ƴan uwana da za su fahimci abin da nake cewa. Ina nufin tunda ina magana ne kan abincin mu mutane." Ruwan Naufal ya zuba a hannun shi yana yarfa wa Khalid da ya kai masa duka yana kaucewa da sauri. Ganin Khalid na neman wani abu da zai buga masa ya sa shi faɗin, "Amma ka yi masa magana." Juya idanuwan shi kawai Salim ya yi. "Khalid, kar ka dake shi. Me yasa baka da haƙuri ne wai?" Ciwar Ada tana kwalawa Khalid ɗin robar lemon da ta gama shanyewa tana ɗorawa da. "Magana nake maka." Baki ya buɗe Khalid yake kallanta. "Ba ki ga abin da ya min ba? Murjanatu." Khalid ya karasa yana kallon Murjanatu ta yi dariya. "Kai haƙuri Hamma, baki na ɗaure kike da igiyoyin aure." Kai Khalid ya jinjina. "Bakin ki suka ɗaure kawai, amma na san ba su hana ki ganin gaskiya ba. Ki raba ni da mijinki." Dariya take yi, don ko kafin ta zo ta gansu, ta waya ma da video call, shi da Khalid ɗin ba gajiya suke yi ba. Idan ka gansu daban-daban, za ka ga matasan samari masu hankali da cikakkiyar nutsuwa. Amma idan ka gansu tare, to za ka ga yara ne da suka makale a jikin samari. Shekarun da hankalin suke ajiyewa a gefe suna zuba yarintar da kuma ma da yake kaninsu baya yi. Wani lokacin sai Salim ya raba musu waje. "Kai Bajo, koma can kujerar." Amma ba za a yi minti 10 ba za ka ji wani a ciki ya kai ƙara ciwon ɗan yana kallon shi. Ƙarshe sai Salim ɗin ya haɗa da zagi sannan za su nutsu. Wani irin shiru ne ya gifta cikin ɗakin na daƙiƙa. Don kowa a cikinsu zai iya rantsewa iskar da ke yawo a ɗakin sai da ta tsaya tare da shirin. Kafin zuciyar Madina ta yi wata irin dokawa da ta saka ta juyawa ta kalli Yalwa. Ta yi lif a cikin kujera, idanuwanta a limshe. Kallon ta Madina take yi sosai, tana so ta ga ta yi motsi ko yaya ne. Ganin bata motsa ba, ya saka ta taɓa ta tana nasa a cikin jerin sunayen da ake kiran uwa da su, wanda ya fi dacewa ta kira ta da shi, kafin harshen ta ya iya haɗa jimlolin "Ummi." Yanayin da ta kira sunan ya saka hankalin kowa a ɗakin komawa kan Yalwa. Julle ne ya taso daga inda yake yana ture har Madina ya riƙo hannun Yalwar, da kama hakan take jira ta sulale akan kujerar.
Ya kuwa riƙo ta gabaki ɗaya yana ɗago ta haɗi da kallon Salim cikin neman taimakon da ya kasa fartawa. Salim da ya tashi yana ƙoƙarin kama hannunta, amma Julɗe ya hana shi, girgiza masa kai kawai yake yi. "Daddy, duba ta zan yi, likita ne ni, ka manta?" Sannan Julɗe ya bashi ya riƙe hannun Yalwa da ya sanyi a cikin nashi. Bai san me yasa ya fara kallon Dada ba, ya kuma yi da na sanin hakan. Murmushi ta yi masa, wani irin murmushi mai ciwo, kafin hawaye su silalo mata, ta kai hannu ta goge su. "Ta rasu ko? Allah ya karɓa ajiyar shi." Ta ƙarasa murya tana karyewa. Sai ta kalli Julɗe tana jin yadda shi kaɗai ya rage mata. Bukar, wani sashi na zuciyarta ya kira mata sunan shi, amma yana ina? Julɗe kaɗai take da shi, haka ta taƙaddarar take, haka Allah ya tsara mata. Ta amsa sunan uwa, a tare da sunan ta fuskanci ƙalubale kala-kala, tun daga yaran da suka fito daga jikinta da amsa sunan uwa kawai, hakan wanda suka fito suka rayu da ita, ta amsa sunan a aikace. A lokaci ɗaya suka nuna mata yadda ta gaza a matsayin uwa. Shi ma Julɗan wani tabbaci take da shi na cewa shi zai zuba mata ƙasa ba ita za ta fita daga gawar shi ba. "Karka ce min ta rasu Salim, kar ka faɗa min ta rasu." Julɗe yake faɗi na jin duniyar na juya mishi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Madina ta furta. A zaune take amma sai ta ji kamar ta sake komawa ta zauna, kamar kuma wani abu ya riƙe duka ilahirin jikinta. "Daddy," Salim ya kira a tosashe. Duk wata alama ta mere ta bar jikin Yalwa, sai dai in fuska ta kalla da siririn murmushin da yake kai, zaka iya rantsewa ba ta rasu ba. Sai ɗakin da ya shiru, baka jin komai sai sautin kukan Saratu, Adi da Barjanatu da suke ganin abin kamar almara. Nufal kuwa jiye kamar an zare masa laka jikin shi. Zai iya tuna sau nawa ya je makabarta, kuma shi ma tun yana yaro ne. Ya kasa ɗauke idanuwan shi daga kan Yalwa da yanzu suka gama hotuna da ita. "Bajjo," ta kira shi kamar ta san shi. Tun da ya fara ganin ta, ta ji suna kiran shi haka. Ita ma ta kira shi, tana kallon shi kamar akwai tarin abin da take son faɗa masa. Da ta samu dama, kalamanta ba su tsawaita ba. "Ka yi kama da Hamma Bukar, sai dai baka da sanyin shi. Wannan sanyin da shi kaɗai yake da shi. Idan kai dariya kamar nuku sun fi fitowa." Murmushi kawai ya iya mata zai tuna, saboda bai san me ya kamata ya ce ba. Bukar ɗin ya ɓace a tunanin shi, bai san kamannin shi ba balle ya haɗa su da kalamanta. Ya auna ya ga gaskiyar su. Yau ma kuma tana ganin shi ta kira shi. "Ina wuni, ya jikinki?" Ya tambaya. Ta yi masa murmushi, "Alhamdulillah, gani a zaune." Sai ya tsinci kanshi da yin dariya. "Allah ya baki lafiya." Bai tuna ta amsa ko bata amsa ba. Allah da ya amsa addu'ar tashi. Ga lafiya nan ta samu, ciwo ya zo ƙarshe. Khalid ma ya kasa ɗauke idanuwan shi daga kanta. Ashe duk wani labari na mutuwa da yake ji, duk wani kai gawa da ake yi da shi, duk tunanin mutuwar shi da yake yi a kullum, duk inda yake faɗa wa kanshi ba wai sanin mutuwa kawai yayi ba. Har zuciyar shi ta san da zaman ta ƙarya ne. Bata zo kansa ba ne, shi yasa yake ganin haka. Wannan zantuka ne da yaudarar da kowane ɗan adam yake yi wa kanshi. Dama haka mutuwar take lokaci ɗaya, ba zai ce bata nuna alama ba tunda tana ciwo, amma haka kawai yau duka suna zagaye da ita suna labari suna dariya, har ta ratso ta cika umarni ta fita suna nan zaune ba su ji alamunta ba. Wani irin zumunci ne wannan? Ba ma an ce ko mutuwa na kunya idan iyaye ba, ga da a zaune amma mutuwa bata ji kunya ɗauke mata yarinyar da bata jima da dawowa rayuwarta ba. Kallon komai Khalid yake yi kamar shirin fim, musamman yadda Salim yake fama da Julɗe da ya kama gawa Yalwa ya kwantar da kanta a jikin shi yana dan bubbuga kafaɗarsa. Cikin son ta buɗe idanuwanta da ta riga ta yi musu rufewar ƙarshe. A tsakanin kukan Saratu, hawayen Mami da wahalar Julɗan ta karɓar mutuwar tilan ‘yar uwar tashi. Haka suka tattara suka fita daga ɗakin don a suturta ta. Haka kuma kukan da suke yi bai hana Ada da taimakon Saratu suka shirya Yalwa suna saka mata kayanta na ƙarshe ba. Ankon da yake jikin kowane musulmi. Haka su kuma da tarin mutanen unguwar su duka suka zo suka yi mata sallah, suka ɗauki gawar suka nufi makabarta. A hanya Khalid yake jinjina ikon Allah ganin tarin al'umma da suke biye, ganin kamar Yalwa duka yaushe ta zo Kano, wai santa da zai zo domin ta. Wanda suka san suka zo dan su ɗin mutanen unguwa ne, amma al'ummar kuwa ta wuce mutanen unguwa. Har da masu adaidaita sahu, kasancewa makabartar tsallaken titi ce. Haka suka ringa bakin suna fitowa. Can ya tsinkayi murya wani yana tambayar, wai waye rasu? Wani kuma na amsa mishi da, ban sani ba wallahi, kamar wani ya ce wata babban mata ce. Shine na ce bari a yi rakiyar ta ne. Allah ya yafe mana ya datar da mu da kyakkyawan ƙarshe. Murmushi Khalid ya tsinci kanshi dai, Allah kenan, mai son bayin shi da rahama. A cikin alamomi na dacewa dai, wannan dimbin jama'a da suke raka Yalwa ya nuna cewa tana daga cikin mutanen da suka yi dacen ƙarshen mai kyau. Ya ɗauka abin da zai sa Salim hawaye ba ƙarami ba ne ba. Amma yanda aka gama binne Yalwa, Kabiru ya miƙe ya koma ya faɗi a gefen Kabirin, suka kamo shi na hawaye babu wanda bai karya wa zuciya ba. Ka sake ni Khalid, dan Allah ku bani ɗan mintuna zan tashi, ni ma ba daɗewa zan yi ba. Ina ji a jikina ba wani tsayin lokaci za mu ɗauka a tsakaninmu ba. Ku bar ni in ƙara ban kwana da ita kafin in tarar da ita, dan Allah. Sakin shi suka yi, suka tsaya ya kusa mintuna 5 kafin ya iya miƙewa. Su juya suna barin Yalwa da halayenta duk kuwa tarin soyayyar da suke yi mata. Haka suka koma suka shimfiɗa tabarmi, aka kafa rumfuna, ana karɓar gaisuwar mutuwar da ciwonsa bai sa sun hango ta kurkusa haka ba. Kamar yadda kwanaki suka shiga wucewa kamar kiftawa idanu, daga Asabar ɗin rasuwa har wata Asabar ɗin ta zagayo da ta cika kwanaki 7 daidai, ranar da ta daidai da ranar da za a share zaman makokin. Suna zaune da tsirarin mutanen unguwa da kan taya su zaman.
Da kuma Julde da yake a tsakiyar Khalid da Naufal ya yi duhu a cikin kwanakin, ya yi zuru-zuru da shi, alamar mutuwar ta riƙe shi ba kaɗan ba. Kamar daga sama ya tsinkayo wata murya da lokaci ya fara dishe mishi tasirin tana faɗin. "Hamma, wa na rasa? Na zo a makara ko? Ka ce min ba Dada ba ce, don Allah ka ce min ba rasa Dada ba." Ya ƙara magana, ƙafafuwan shi da ke masa barazana na saka shi durƙushewa akan tabarma kan dole. Wata irin iska na kaɗawa a lokacin da Julde ya ɗago idanuwan shi ya sauke su akan Bukar, akan fuskar Bukar da take cike da ƙasan ba, akan fuskar Bukar da ya wata irin rama kamar wanda ya tashi daga jinya, akan fuskar Bukar da hawayen da suke saukar masa. Sai ya ji jikin shi ya mutu, ya ji kamar bashi da sauran kalamai. Kamar idan ya ƙoƙarin motsi zai farka daga mafarkin da yake yi, abin da bai taɓa yi ba tsayin shekarun nan. Har shakkun ƙaunar da yake wa Bukar sai da ya ɗarsan masa, ganin bai taɓa koda mafarki da shi ba. "Dada ce ko Hamma, na rasa ta? Kaddar haɗuwar mu ta ƙare tun a wancan lokacin." Kai Julde ya tsinci kanshi da girgizawa. "Yalwa ce, Dada na cikin gida." Kai Bukar yake jinjinawa, wasu hawaye na sake sako masa da jin mutuwar Yalwar. Kafin ya mai da duban shi kan Naufal da ya kura masa ido ko kiftawa baya yi. Ya buɗe baki da nufin magana, Naufal ya miƙe. Ko takalma bai saka bai bar wajen. Bai ga alamar lafiya a tare da Bukar ba. Yalwa ta fara dawowa, suka saka rai akan gabaki ɗayansu, sai ta koma. Ta tafi inda haƙuri ya zame musu dole, tunda ba dawowa za ta yi ba. Kwana nawa tsakani shi kuma zai zo. Duk shekarun nan sai yanzu, sai yau kamar sun haɗa baki da Yalwa. Ba zai tsaya ba, ba zai saka rai ba. Bukar ba zai dawo ya gina mishi burin shi mutuwa da gifta ta rusa masa komai ba. Duk ne falon yake jin ta zuƙe mishi, babu wani abu da yake ƙara sawa kunnuwan shi. Kallon sa yake yi ɗaya bayan ɗaya da wani abu mai kama da alfahari, wani abu da ya girma so, ya kuma wuce ƙauna. Yanayi ne da akansa kawai ya san akwai shi, yake kuma jin shi. Anya akwai abin da ya fi dangi daɗi? Akwai abin da ya fi yan uwa? Sai ya kalli Bukar daga Kaltuma a zaune a falon. Ina zaune a kusa da Dada, ina zaune a ƙasa kan kafet ɗin ɗakin a gefenta na dama. Madina tana gefenta na hagu, Salim kuma yana gefen Madinar. Kallo ɗaya za ka yi fuskar shiga gane inda yana da wani zaɓi bayan zaman wajen zai ɗauka. Naufal ya rufe idanuwan shi ya sake buɗe su akan Bukar. Shekara ɗaya ya kamata a ce ya saba. Zuciyar shi ta aminta ta yadda ba mafarki yake ba. Su ɗin ne suka dawo, iyayen shi, kuma duk wasu alamu sun nuna zaman su ba mai karewa ba ne nan kusa. Tunda Bukar ɗin tare suke zuwa kasuwar Julde, bayan ya bashi gida mai ɗaki biyu, two bedroom, da ya siya da sunan Lukman, yake kuma shirin zuba in haya. Sai dai kafin ya hakan ne Bukar ya dawo. Zai ce ya shafe kwanaki 7 bayan dawowar shi yana kaucewa haɗuwa da shi. Asali ma kayan shi ya haɗa da kuma matar shi suna tafiya Kaduna saboda ya fuskanci abubuwan da suke gaban shi na kasuwanci da ya kafa a garin na Kaduna. Duk wani sauran kuzari da ya rage masa ya tattara yana mayarwa akan aikin, da fatan ya ɗauke masa hankali daga dawowar Bukar. Sai dai kamar duk wata sa'a da za ta wuce, da yanda amamuryar da yake faɗa masa idan kuma da gaske Bukar ɗin ta leƙo ta koma zai yi masa kamar yadda Yalwa ta yi wa Madina fa, yake ƙaruwa. Ko da a ce ta leƙo ta koma ɗin ne, kamar ya kamata a ce ya tsaya ya samu lokaci da zai adana a zuciyar shi ko dan gaba. Ya ji daɗi da Murjanatu ba ta yi mishi da maganar ba, duk inda yake ganin tana son yin hakan a lokuta mabambanta. Sai dai idan ya je jikinta za ta ƙara riƙe shi, za ta sumbace shi a kunci, ko duk inda labbanta za su iya kaiwa, tana son faɗa masa tana tare da shi duk rintsi. Idan kuma yana buƙatar abokin tattauna damuwar shi, tana nan, tana nan a kowane irin yanayi na hargitsi da zai tsinci kanshi. Ya gode wa Allah, ya gode wa Murjanatu, ya gode wa duk wani dalili ƙarami da babba da ya haɗa su waje ɗaya, ya sama mishi da ita a matsayin mata aure. Saboda ya san ba dabarar shi bace, balle wayen shi. Sai dai kwanakin suka fara yi mishi tsayi. Aikin da yake fatan binne komai a cikin shi ya daina bashi kariya daga tunanin da yake ta turewa. A idanun shi za ka ga ramar da ya fara a tsaye, idan kuma ka san shi yanda ya zama shiru-shiru, za ka san wani abu yana damun shi, wani abu mai girma. A ranar wata Laraba ya yanke shawarar komawa gida wajen 12 na rana. Gare ya je ya raɓi jikin matar shi ko zai samu salama a ran shi. Ya shigar da motar shi cikin gidan nasu da Murjana take korafin har yanzu bai gama yi mata yanda yake so ba. Ya fito ya ga mai gadin sai yana buɗe gate ɗin, da alama wata mota ce za ta shigo. Zuciyar shi ta buga, ta ƙara bugawa ganin motar Khalid ce. Wajen sati kenan yana guje ma duk wani kira da Khalid ɗin ya yi masa a waya saboda ya yi masa maganar Bukar. Bai san dalilin da tunanin awannin da ke tsakanin Kano da Kaduna ba masu yawa ba ne. Balle su yi wa Khalid katanga a tsakaninsu. Zuciyar shi ta ƙara bugawa ganin Bukar ya fara fitowa daga motar. Khalid ya fito. Sai dai shi bai fara takowa ba. A cikin motar ya tsaya yana kallon Naufal kamar yana son gaya mishi, "Ga abin da kake gudu nan na biyo ka da shi." Kamar kuma yana so ya ce mishi, "Wannan baya cikin abin da zaka iya gujewa fuskanta, Bojo." Ya haɗe wani abu da ya ji ya tsaya masa a wuya, lokaci dai kuma jikin shi ya ɗauki ɗumi da ba shi da alaƙa da zazzaɓi. Kafin numfashin shi ya fara yi masa barazana, ganin Bukar tsaye a gaban shi. Yadi ne a jikin Bukar ɗin mai haske, sai hula da ta hau da yadin. Ramar da take fuskar shi a wancan lokacin babu ita yanzu. Sannan ya yi gyaran fuska, farin gashin da ya fara nuna shekarun shi ya ƙara masa wani irin kwarjini na ban mamaki. Sanyin halin shi da kowa yake yawan magana a kai shimfiɗa fuskar shi. "Na so in baka duk lokacin da kake buƙata, sai dai lokaci abu ne da yake da karanci a halin mu, Naufal. Ka yanke min duk hukuncin da kake so, amma ka yi hakan bayan ka saurare ni, dan Allah. Ba uzuri zan baka ba, bayani zan yi maka, dalili na kawai zan faɗa maka."
Ba zai iya tuna mintuna nawa ya tsaye inda yake suna kallon kallo shi da Bukar ɗin ba. Zai iya tuna Khalid ya ƙaraso, ya yi masa magana da ba zai iya tunawa ba. A cikin wannan rudanin kuma suka shiga falon gidan shi. Yana jin shi kamar ba shi ba, har lokacin da Murjana ta kawo musu ruwa, lemuka, kayan marmari, sai snacks ɗin da ba a rasa su da shi saboda tana so. Ta kuma yi wata magana da ya san ba za ta wuce gaisuwa da kuma abincin da za ta dora musu ba, tunda ba sanar da zuwan nasa ba. Ruwa ma Khalid ne ya buɗe robar ya miƙa masa. Bai musu bai karɓa ya sha yana ajiye robar, haɗi da kallon Bukar da ya buɗe bakin shi ya fara bashi wani labari mai kama da shirin fim ɗin Hausa. Ya ce masa, sauran kwana ɗaya ranar da suka shirya barin garin shi da Kaltima ta cika. Hasashen ta na faruwa wani babban abu da rayuwarsu ya tabbata. Ya ɗauki Nufal ɗin suna fita masallaci sallar isha'i. Aka kuma yi dace an gayyato wani bakon malami da ya tsaya yin wa'azi kan matsalar da ake fuskanta ta yawan mace-macen aure da muhimmancin sauke haƙƙin iyali. Hakikanin gaskiya zuciyar shi a wannan lokacin tana gida, tana ga Kultumi, amma babu wanda ya ƙoƙarin barin masallacin, shi yasa shi ma bai yi wani yunkuri ba, ya zauna kawai. Har aka gama wajen 9:30, nan Nufal ya bacci a jikin shi, sai sabar shi yayi suka nufi gida. Zuciyar shi na tsananta duka. Wani irin yanayi na ziyartar shi, musamman da ya ga gate ɗin gidan a buɗe. Kuma ya san sun sallami mai gadin su tun satin da ya wuce. Zuciyar shi ta murgino ta faɗo ƙasa, inda ta tarwatse bayan ya shiga gidan ya gan shi an yi masa ɗaiɗai kamar ana neman wani abu, kuma babu Kaltuma, babu dalilinta. Wani irin firgici da tsoro suka daki ruhin shi. Duka tunanin shi ya tsaya akan dangin mahaifinta da ba su daina bibiyarsa ba. Basu ɗauke idanuwansu daga kan dukiyar da aka bar mata ba. Kadarorin da ta dinga siyarwa, tana siyan zinari tana ajiyewa. Wasu kuɗin kuma ta basa a cikin asusun bankin da ta buɗe don hakan kawai. Idan zaɓi ya gifta a tsakanin ni da Naufal, ka zaɓi yaro na. Don Allah ka nisa da shi yadda dangina ba za su cutar min da shi ba, ko saboda abin duniya. Duk wani abu mai muhimmanci yana cikin mota. Sun gama tattara kayan da za su ɗauka sun saka a cikin tun da safe. Da ya ƙarasa mota cikin rashin hayyaci, jakar da tafi kowace muhimmanci kawai ya iya ɗauka. Daga shi sai kayan jikin shi da slippers, a ƙafa ya ƙarasa tasha. A can suka kwana, da safe ya kama hanya. Sai dai bayan ya je Maraki ya ajiye da Naufal ba tare da bayanin komai ba, juya a ranar ya sake shiga mota don yawa bayan Kaltime. Ya kuma sauka a cikin rashin sa'a samun dangin mahaifinta sun baza neman shi. Kawunta ya kai rahoto ofishin 'yan sanda cewa Bukar ɗin ya batar da ita, ya gudu da tarin dukiya, yana komawa ana kama shi. Ba shi da wata shaida, Kaltuma da za ta zame min shaida bai san inda take ba. Ya ci wahala a hannun 'yan sanda, a nufinsa na tambaye shi inda dukiyar Kaltuma take. Kes ɗin da ya ɗauki wata ɗaya, da kawunan da suka ga ba zai yi magana ba suka maka shi kotu. Inda yake da yakinin cin hanci aka yi amfani da shi wajen garkama shi a gidan yari. Laifin shi ɗaya daga tara ta haɗa shi hanya ɗaya da baban Kaltume ta kuma haɗa shi aure da ita. Ba shi da wata hanyar 'yan uwan shi za su san halin da yake ciki, sai dai a lokacin da suka garkama shi a gidan yari. Kaltuma gidan mahaukata suka kai ta, suka laƙaba mata ciwon haukan da ba ta da shi. Yadda take kiran mijinta da ɗanta, suka kuma cewa lokacin ta yi aure, amma mijin da ɗan sun mutu sakamakon hatsarin da suke tunanin shi ya taɓa mata ƙwaƙwalwa, take ta san batu ta ƙi amsar mutuwar. Ko da ba ta hauka, ciwon damuwa da kuma fargaba halin da mijinta da ɗanta suke ciki ya taɓa ƙwaƙwalwarta. Tun tana yunƙurin yakice zuciyarta har ta bar damuwar ta yi nasara a kanta. Dalilin da ya sa asibiti riƙe ta kenan. Da shekaru suka fara tafiya sai ta amince ta kuma fara yadda cewa wataƙila da gaske haukan take yi. A cikin yaran kawunnanta, yashi ta huɗu Hamida ce ta yi nasarar jin abin da ya faru. Lokacin da ta tsinkaye suna tattauna magana da ɗan uwan shi, suna kuma tunanin inda Bukar da Kaltuma suka kai dukiyar da har lokacin suka kasa cire ransu daga kanta. Ba su kuma bar zuciya da tunanin ba, saboda su kuma ta zaɓi fannin shari'a har bayan ta yi aure. Shekaru sun ja ba su bar ranta ba, tana kuma kallon mahaifinta da zaluncin da ba shi da nufin yin nadama a kan shi, balle kuma ya tuba. Ita ta fara nemo Bukar bayan mahaifinta ya kwanta wata irin cuta da likitoci suka kasa gane kanta. Allah kuma ya matse shi da ta tayar masa da zancen su Bukar, bai masa ba wajen warware mata komai, saboda a lokacin babu abin da yake buƙata sai samun salama daga azabar ciwon da yake fama da shi. Duk da mahaifin nata ya shirya tsaf don ba da shaidar da za ta wanke Bukar a gaban alƙalai, shari'a ba ta zo da sauƙi ba, musamman da ta haɗa da ahalin da suka ƙi bawa Hamida goyon baya saboda tonon asirinsa ga baki ɗaya. Sai dai bai wani ɗaga burin shi akan samun nasara ba. Ya riga da ya sallama wa ƙaddarar da ta faɗo masa, a zuciyar shi kuma ya yi sallama da kowa nashi. Ya dai san duk inda suke fatansa da addu'o'in suna tare da shi, musamman da shi. Sai gashi sun yi nasara, sai gashi ya shaƙi iska yancin da ya fitar da rai da ita. Sai a lokacin kuma ya iya tambayar Kaltume, sai lokacin ya bari zuciyar shi ta tambaye ta. Ya kuma yi karo da labari mai daɗi, an fito da ita. Asali ma ita suka fara fitowa da ita. Tana da karɓar kulawa ne bisa tarbar da ta dace a hannun likitoci saboda damuwar da ta taɓa ƙwaƙwalwarta, kuma ana samun ci gaba. Kamar ganin shi ne babban maganin da tafi buƙata, zaren da za ta kama ya fusgo da ita daga duniyar damuwar da take ciki. Sai ta samu wani irin sauƙi da ya ba likitocin mamaki, ya kuma yi Bukar daɗi saboda baya son su ƙara wasu kwanaki a garin na Borno ba tare da sun fice ba. Duk wata neman yafiya daga kawunnanta da nuna nadama bai taɓa zuciyar Kaltuma ba. Gara Bukar ya buɗe bakin shi ya farta ya yafe musu, ko dan darajar Hamida, amma Kaltuma shiru tai, inda ko addini ya bata zaɓin yafiya ko aka san haka. Sun yi mata babbar cutar da ba za ta yafi ba a wajenta, wata shari'a sai a lahira.
Haka suka tarkata ɗan abin da ba za a rasa ba bayan tarin godiya da fatan alkhairi suka nufi Maraki. Kuma ya ƙara zuwa masa da sauƙi bayan ya nufi gidansu. Ya ga yadda daga na ta hannun Hammadi suka zama kango saboda rashin mutane. Sai ya ja Kaltuma suka nufi gidan Babuga, inda ya murna da ganin su, har da hawayen shi. A nan kuma suka samu labari mai daɗi na zuwan su Naufal na ziyarar da suka sake kawowa a karo na biyu. Sai kuma samu lambar wayar da Khalid ya rubuta ya bawa Babuga da nufin ko wani abu zai taso, har da cikakken adireshin inda suke da zama a jiki. Shi yasa Bukar ɗin bai kira Khalid ba suka kwana, washe gari suka samu motar Kano. Da kuɗin hannun shi ya amfani ya kama Kaltuma ɗaki saboda yadda ya nuna alamar galabaita. Ya bar ta a can da nufin koma ya ɗauki ta idan ya gano gidan. Kallon shi Naufal yake yi tunda ya fara magana, har wani jire-jire yake ji saboda yadda yake so ya nannaɗe kanshi cikin duk bayanin Bukar da yake kama da almara ko zai fahimta. Daga yadda suke kallon shi ya san jira suke ce wani abu, amma ya kasa ko ƙwaron motsi balle ya iya furta wani abu. Kiran sallah azhar shi ya tashe su, tare suka je masallaci suka dawo, inda Murjani ta kawo musu shinkafa da sos ɗin kifi da ta yi da tumatir da albasa. Dan ba ta tasai gare su a gidan ba balle attaruhu. Ko nama ba su da shi, idan dai sha'awa za ta fita ta siya ko ta yi oda. To a hankali ma saboda Naufal ɗin, ƙaunar da take wa nama ta kula ƙara nisa take yi. Sai salad ta musu da kuma lemuka, ta ba musu wajen. Khalid ne ya zuba Naufal ɗin da ya dinga wasa da cokalin shi a cikin abincin, har suka kammala, suka yi masa sallama suka juya. Ya dai raka su bakin mota ya kuma samu Murjana ta kwashe komai. Kamar kuma ko da yaushe ba ta yi masa magana ba, ba ta tambaye shi wani abu ba. Shi ne ma a daren rana ya dinga jaddada mata irin san da yake mata da kuma godiyar da yake wa Allah da ta kasance cikin rayuwar shi. Haka kwanaki suka dinga zuwa suna wucewa har sati 2 bayan zuwan su Bukar. Yana kwance Murjana ta zo ta tsaya a kan shi, tana girgiza shi cikin wani yanayi da ya saka shi tashi zaune babu shiri. Kallon ta yi, hawaye ne cike tab da idanuwanta, ta kasa magana. Sai wani abu da bai gama fahimtar menene ba ta miƙa masa. Bai musu bai karɓa ya duba. Sai dai so yake tuna inda ya taɓa ganin abin da yake riƙe da shi kafin ya fahimci amfanin shi. Zama ta kusa da shi sosai tana zagaye hannun da ta riƙo shi jikinta sosai. Allah ya dube mu. Kamar wanda kalamanta suka wanke wa ƙwaƙwalwa haka ya ji. Kafin ya fahimci menene ɗan ƙaramin abin da yake hannun shi mai ɗauke da saƙon da yake da nauyin gaske. Za mu sami yaro ko yarinya? Ya tambaya murya shi na fitowa a shaƙi. Kai take ɗaga masa, ya kuwa sake riƙe ta kamar zai mayar da ita cikin shi. Tun shekarar farko ta auren su da suka je asibiti aka tabbatar musu da lafiyar su kalau. Babu mai wata matsala, suka dawo suka bar wa Allah komai. Yana da ni tashi damuwar ce saboda ya ƙarfafa mata gwiwa, amma ya san abin yana damunta da bata cika yi masa zancen ba. Amma in dai suna tare a dararen Alhamis da Juma'a, kuma ba sa tare, takan tuna masa da ya tashi ya sallar daren don neman biyan buƙata, gashi kuma yau Allah ya amsa musu. Ya je Kano a tsakanin samun cikin nata, laulayin ta ƙananan ciwuka da kuma taraddadin da ba a rasa mai ciwo da shi ba. Ya ga Bukar, ya ga Kaltime, ya gaisa da su da wani yanayi a tare da shi da bai gama fahimta ba. Farin cikin da ke fuskar tare na sanya wajeje da dama da bai san azaba fuske a tare da shi ba. Daga Bukar ɗin kuma har Kaltime, babu wanda ya wani yunƙurin ƙarfafa alaƙar tasu, kamar sun matsa gefe suna jiran shi ya je masa da kanshi. Sai dai a daren da ciwon naƙuda ya kama Murjanatu, ya ɗauke ta a ruɗe zuwa asibitin da take awo. Ya ki kuma sakin hannunta duk yadda likitoci suka so. Sai suka haƙura suka bar shi ya bi su ɗakin naƙudar tunda ita kaɗai ce a ciki. Kuma kuɗi ne suke aiki balle a nuna masa fin ƙarfi. Ba zai ce bai san wace ce uwa don bai taso da ita ba. A ranar da ya ƙara fahimtar wace ce ita, ya kuma ga dalilin da ya sa aka dinga darajta ta a addini. A gaban shi kan ɗaya ya fito, ya kuma tokare, sai da aka ƙara Murjanatu. Wani abu da ba zai manta ba har ƙarshen rayuwar shi. Dan bai san yana hawaye ba, sai da wata cikin nurses ɗin ta ce masa, "Haba dai oga, idan kana kuka ai za ka kashe mata jiki." Lokacin da kukan yaron ya karaɗe ɗakin, aka goge shi aka miƙa masa, sai komai ya tsaya masa. Idan ya ce komai har da zuciyar shi da bugun ta wani irin ƙasa. Lokaci da ya san bai san kowa ba, bai san komai ba sai halittar da aka danƙa masa a cikin hannun shi. Abu na farko kuma da ya fara dawo masa shine iyayen shi. Iyayen shi da ayo ya fahimci duk wani dalili da zai nisanta yara da mahaifansu ba ƙarami ba ne ba. Musamman uwa da ta sha wannan gwagwarmayar. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 30 na kuma ƙarshe a cikin wannan labari. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook.